Amfana kuma ya dawwama kuwa ina ta amfana. Sannan amfanan nan da wanda yi imani da wanda bai imani ba, amfanin musulunci, shari'a da Annabi zo da ita, kowa ina amfana. Ko da baka musulunta ba, kana cin albarkacin aikowa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? To sai kuma Allah ya kawo misalin wa mimma yuqiduna alaihi fi nar, daga kuma wani misalin da ake hura wuta, wa mimma yuqiduna alaihi fi nar ibtiga'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu. Sannan abin da ake hura na wuta, ziga zigi, wannan kuma yanzu an ɗau misali Allah yake yi da makera. Ai an san ana in aka ziga zigin ƙarfi aka hura shi ake, akwai wannan ɗan abun nan ɗin da ake ce da shi ƙwan maƙerar, wannan ‘yan abun da ake hura, ‘yan mici-mici ɗin nan mara kyau na jikin ƙarfa, a fito da tataccen ƙarfa. To wannan shi ma aka kumfa ne, ba shi da wani amfani. Kamar misali da aka kawo nan, si zinare ko azurfa aka ƙera shi, to ana fitar da ainihin ƙasar da sauran abu mara kyau a jiki, sai a bar zinaren, sai kuma wannan sai a zubar. Haka azurfa. To a ƙarfe ba ana iya samu aka hura shi, aka ziga ziginsa a makera, za ka ga wannan abu da yake akwai kumfa, shi ma misalin irin waccan mai tashi sama, ba ta da wani amfani, ƙarya kenan. Sai Allah ce kazalika yadribullahu al-amsal, haka Allah yake buga masa, yake buga misali, yadribullahu al-haqq wal batil, haka Allah yake buga misalin gaskiya da ƙarya. An gane? Fa amma zabadu, amma waccan shara da kumfa da waye, fa yazhabu jufa'a, sai ta tafi kawai a wofi, ba wani amfani da za ta yi. Wa amma ma yanfa'un nasa, amma abinda mutane suke amfana na shari'a da na ilimi da na addini, fa yankusu fil ardi, shi ke dawama a bayan ƙasa. Kamar yadda wancan ruwa in ya to ya tafi, za ka ga tura ta yi gefe, ruwan ko ya tsaya ya taci ya tas, ana ta zuwa ana amfana. Ƙarfe an yi ƙirarsa, an tace mara kyan jikinsa, sai ƙarfe zunzurutunsa mai kyau shi za a yi ta amfana, waccan ku sai dai a zuba. To haka Allah yake kawo wannan misali. Allah ce kazalika yadribullahu al-amsal, haka dai Allah yake bugawar misali. A gane? A taƙaice, kamar yadda malamai suka ce, misali Allah ya buga tsakanin gaskiyar da Annabi zo da ita da amfaninta da kuma ƙarya duk inda take, ko misali tsakanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da bid'a duk inda take, duk inda suke. A gane? Zaka sunna ita ce wannan, zaka ita ce tataccen ruwa, kuma bid'a ita ce kumfar a wofi. An gane? Allah sa mu dace. Ci gaba.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buga misali a wani hadisin Bukhari da Muslim wanda Jabir ya karɓo shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misali na da misalin ku, bari ku iya misali, misali na da misalin ku, ma'ana ina kwatanta tsakanina da al'ummata. Kawai mutum ne da ije da daddare hura wuta, sai irin su fari da su faɗa wuta, musamman da damuna, za su yi ne, za su yi casu ce, za su ta tashi wuta da haske, za su yi casu ce, za su ta faɗawa. Ko kun gane kuwa? Haka ne? Za ka ga ƙwaruka suna ta ƙoƙarin sai sun faɗa a cikin wannan wutar da ka hura da daddare. An gane? Shi ko mutum sai ya ta fama ƙoƙarin cewa sai ya, yanzu mutum da ya ce ƙwarukan nan da suke ta far, kowa ina ƙoƙarin haka, shi kuma yana ta ƙoƙarin kare su kar su faɗa. Yace to kamar haka tsakanin da ku kenan, ni ma haka ne nake ƙoƙarin na riƙe ƙugun kuna ƙoƙarin fauciya daga hannuna sai kun faɗa wuta. Yadda wani mutum ya tura wuta da daddare, Fara da ƙwarin faɗa wuta suke so su faɗa, yake ƙoƙarin kariya, kaga zai iya? Ce to ni ma haka ina ta ƙoƙarin kare ku ne, in kange ku ku shiga wuta, ko kuma kuna ƙoƙarin na riƙe wannan fizge, sai ya ƙoƙari sai ya faɗa wutar nan. Sai wannan Allah ya sa ina da rabo, sai kaga ya ƙi fizgewa. Wannan ku ba shi da rabo zai fizge, shikenan sai je ya faɗa wuta ya halaka. To ayar da malai karanta mana yanzu, lillazina stajabu li rabbihim husna wallazina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya saba sunnarsa ya kasa mutane gida biyu. Duk mutanen duniya gida biyu ne. In an fassara shi a tsakanin kafiri da musulmi, hakan an shigo cikin gidan musuluncin za a iya kasa su biyu. Akwai mutumin kirki wanda ina ƙoƙarin kange kansa daga saɓawa Allah, akwai kuma wanda gashi nan kullum ina kutsa cikin saɓawa Allah. Biyu ne dai. Har yanzu da za ka samu komai biyu, sai dai Allah ne kaɗai ɗaya. A wannan aya ma Allah ya raba mutanen duniya kaf gida biyu ne. To in an fita daga wajen tsakanin musulunci da, in an ce tsakanin musulunci da kafirai, to shikenan shine lillazina stajabu li rabbihimul husna, ga wanda suka amsa wa kiran da ubangijinsu yake musu ta hannun annabinsu sallallahu alaihi wasallam, suna da alhusna. Me alhusna? Suna da aljanna. Shikenan kawai. Sai ya ce wallazina lam yastajibu lahu, wanda kuma su amsa masa ba, sai Allah ce law anna lahum ma fil ardi jami'a, da za su zamo duk abin da yake ranar alkiyama, a ce duk duniyar nan tasu ce, da ninkin haka tare da mutum, laftadaw bihi, a ce su fansa da shi, ba za a karɓa ba. Wa misluhu ma'ahu, da ninkin haka tare da mutum, ba za a karɓa ba, ba za su iya fansa kansu ba. Duk abin da yake duniyar nan a ce tasu ce, su bayar su fanshi kansu daga azabar da take gabansu, Allah ce ba za su iya ba. Kaga a ce duk yanzu ko a nan duniya ba wanda ya mallaki komai na duniya, to balle a lahira a ce da duk kayan duniya za su cika da gwal naka ne, ka ce gashi ka bayar don ka fanshi mutum wanda bai imani bai fanshi kansa daga shiga wuta, Allah ya ce ba dama. Duk wanda bai imani bai je wannan lokacin sai ya yi da na sanin haka, ina ma duk duniya ta sace gwal, i sadaka da ita don i fanshi kanshi daga shiga wuta, a ce ba a so. Kaga wannan kaddarawa ce irin ta abin da ba zai yi ba. A nan duniya ba baka saka mallaki komai ba, balle ka ce a lahira duk duniya, kayan duniya a ce naka ne. An gane? So wannan ku in amsa, to Allah ce yana da aljanna. Lillazina stajabu li rabbihimul husna, wanda duk suka amsa wa kiran Ubangiji ta hannun manzon sallallahu alaihi wasallama, to suna da aljanna. Wanda suka ki amsawa, su kuma ga da dama da za su. Yasa wani malami, Allah ya ji kansa, yake cewa, musamman kai musulmi, dage kai aikin kirki. Kaga a nan duniya Allah ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wani aiki misalin ƙwayar zarra, ko kamar ƙwayar zarra ne, zai ga abinsa, zai ga sakamakonsa gobe kiyama. Amma in mutum ya bari aka je kiyama, da mutum zai yi aiki kamar cikin duniyar nan, yanzu nan ana neman dubu kaza ko ɗari kaza a taimakon, a tallafin marayu, Allah ya karɓa maka. Amma da za a je kiyama ka ce ina ma duk duniyar nan gwal ce, ka taimaki maraya da ita, za a ce ba a so. Kaga haɗarin kiyama. Kaga ana in ƙwayar zarra kayi an karɓa, amma aka je can kai mai yawa ki karɓa. Bayan ma fa kawai an kaddara maka haka ne, ba da haka ba ai tsirara ma kake. Wahala ce, ce ina ba duk duniyar nan ta ce in bayan fita daga wannan bala'i. Saboda haka yake cewa lallai yi ƙoƙari kai aikin alkhairi tun yanzu, kakkan mutum ya zo a bashi ɗaukaka, siffa mafi ɗaukaka. Wa minal manaqibi afdaluha, suna da daraja. Duk fa wanda ya amsa kiran Allah ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ji, yana da yanayi mai kyau. Yace yana da siffa mafi ɗaukaka, yana da daraja mafificiya.
Yace wa min thawabil ajil wal ajil ma la aynun ra'at wala uzrun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Sakamakon da zai samu kuma wanda ya amsa wa kiran Allah ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce sakamakon da zai samu min al ajil daga nan duniya ita ce ajil, wal ajil da ta lahira ita ce ajil. To sakamakon da Allah zai masa ma la uzunun ma la ainur ra'at, abin da ido bai taba gani ba ne. Ku fahimci abin da nake son gaya mana. Duk wani abin da Allah da Annabi ya ce ya rungumi wannan addini, to abin da Allah zai masa a nan duniya da abin da Allah zai masa a lahira ido bai taba gani ba. Wala uzrun sami'at, kunne bai taba jin abun ba. Wala khatar ala qalbi bashar, abun ko tunaninsa dan adam bai taba yi ba. In dai ka bi Allah ka bi Annabi. Kuma abin da yasa na kawo mana wannan da wala ya ce duniya da lahira, duniya da lahira. Kaga wannan ya ƙarfafi bayanin da muke wa kanmu cewar in dai ka bi Allah ba yana nufin cewa za ka sha wahala a duniya ba. To ashe in ka bi Allah tun a nan duniya, abin da Allah zai maka na sakamako idan wani dan adam bai taba gani ba, kullum wani dan adam bai taba ji ba, tunanin wani dan adam bai taba kawowa ba, in dai ka bi Allah. Amma duk lokacin da ba za ka bi Allah ba, to sunanka wahalalle, sunanka kuma sorry. To sai kuma sannan aka kawo waɗanda ba su amsa ba, su kuma aka ce ga makomarsu, za su yi nadama da ina ma duk duniya ta su ce su bayar, a ce kuma ba a so. Innal ladzina kafaru ma tuhum kufaru falan yuqbal min ahadin min al-ardi dhahaba wal ibtada bi. A wani gun haka Allah ya ce waɗanda suka kafurta suka haɗu da babban matsala suka mutu suna kafirci, da za a ce abin da yake cikin duniyar nan nasu ne na gwad za su bayar don su fanshi kansu, Allah ce ba za a karɓa ba. Wa malahum min nasir. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya ce ulaika lahum su'ul hisab. Bayan cewar ba za a karɓi komai fansar da za su bayar ba, Allah ya ce suna da mummunan hisabi, mummuna, ba a ɗaga ƙafa, komai ƙanƙantar abu sai an bi diddigi, balle babba, komai ƙanƙantar laifi sai an yi hukunci a kansa, ballanta ne babban laifi, shine mummunan hisabi. Ba za a ɗaga musu ƙafa komai ƙanƙantansu ba, za su gansu a cikin wannan littafin, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Za su ga komai ƙanƙantar laifi sai sun gan shi a littafin da baya barin ƙanƙanin abu, ba balle babba, sai ya lissafo shi. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa bi'sal mihad, tir da shimfiɗa, tir da shimfiɗa a ce jahannama ce. Allah ya ce wa dare haka a ce shimfiɗa, ma'ana ai kaga mai shimfiɗa a kanta yake da malmala yake ta juye-juye ko, to sai aka kira jahannama shimfiɗar su. Sai Allah ya ce wadaran wannan shimfiɗa ku. Allah ya kiyaye mu. Afa man ya'lam.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون
Har yanzu dai za Allah haka da yawa sun da Qur'ani take kasa mutane gida biyu, ko kafirai da musulmai. An baka hankali sai ka zaɓi wanda za ka layin da za ka bi. Ko kuma a cikin gidan musuluncin akwai masu halin masu saɓo, akwai halin mutanen kirki masu ƙoƙarin kanja kansu da saɓo da yawan tuba. Sai a faɗi alherinsu su ma na musamman, shi ma baka hankali sai ka zaɓi wanda za ka bi. To nan ma Allah ya kasa mutane gida biyu, ko da kuma ta hanyar kawo misali. Da wanda ilimi yake aiki da iliminsa, da wanda kawai yake zama da ki da ka zaman cin duhu, za su zama ɗaya? To kamar haka Allah yake cewa, haka Allah wa yake cewa ba za su zama ɗaya ba. Allah ya ce afa man ya'lam, wanda isan isan tabbatar annama unzila ilayka min rabbikal haqq, isan tabbas abin da aka saukar daga gare ka, abin da aka sauka zuwa gare ka daga Ubangijinka, isan tabbas shine gaskiya. Yayi imani, yayi ilimi akan haka, ya tabbata haka. Sai Allah ya ce kamar huwa a'ma, dan Allah zai da kawai yake makaho, ba makaho na baya gani ba, makahon zuciya. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Makahon zuci kwata kwata shi baya gane gaskiya, ba abin da wa'azi zai masa. Dan dai yake akan gane gaskiya daga Allah, gaskiya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar Qur'ani, gaskiyar hadisi, gaskiyar bayanin magabata. A'a, shi wannan ina da kiki ne a nan, dan ɗan ita zuciyarsa. Amma fa ido garau ganin sai hango maka saya saya. Sai Allah ce inna ma tazakkaru ulul alba, tabbas ma'abuta tataccen hankali ne suke wasuwa su gane irin wannan bayani. Masu tataccen hankali su suke ganewa wannan bayanin. To kamar an tambaye Allah su waye masu tataccen hankali ne, sai amsa da kansa, sai ce ga siffarsu nan. Kuma kaga wannan usulubin Qur'ani kenan, saboda yanzu da kana tafe ka ji an ce waɗancan mai ilimi mai kaza mai kaza zai daidai da wannan kaza kaza, kamar ka tambaya ka ce to waye ne mai annan, kuma dama da hankalinka, tunda dama an ce mai tataccen, in kana cin masu tataccen hankali fa shi zai gane. Shi sa ba kai tambaya ka ce to su waye, sai Allah ce wallazina allazina yufuna bi ahdillah wala yanquduna mithaq, su masu cika alƙawarin Allah, wala yanquduna mithaq, ba sa warware alƙawari. Cika alƙawarin Allah, kowa ya Allah zai kaɗaita shi ga bauta. Kana cika alƙawarin Allah na imani da shi, imani da manzansa, imani da duk dai kana kaɗaita Allah, ka cika alƙawari tsakaninka da Allah. Kana cika alƙawari tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na shi ma ya sa fi na Allah na cewa Allah ya ce ka so shi, kana son sa, ya ce ka bi shi, kana bin Annabi. Sannan kana cika alƙawara tsakaninka da mutane, mu'amalolinka, tun daga alƙawara tsakaninka da mutan gidanka, alƙawara tsakanin aikinka, duk kana cikawa. Kar ka dogara da cewa in ka cika da Allah shikenan. Akwai kana cika alƙawari tsakaninka da halittar Allah. Shi ne a dunkule Allah ya ce shi ma ai an ce allazina yufuna bi ahdillahi, masu cika alƙawarin Allah. Kuma yanzu a sai aka ce har cika alƙawari tsakanin Allah, alƙawarin da Allah yake yi maka akan annabinsa, da kuma cika alƙawari tsakaninmu. Kuma an ce alƙawarin Allah, to ai Allah ɗin shi ya ce a cika alƙawari tsakaninmu ɗin. Yasa shi ma shi in ka cika alƙawari tsakanin wani da wani, tsakaninka da wani, tsakaninka da iyalanka, tsakaninka da wurin aiki, tsakaninka da komai, to alƙawarin ai dama Allah ne ce kai haka, to ka cika nasa ka cika. Kar ka ce kai kawai na zama mutum ahlus sunna ne, ni mutumin kirki, ba na shirka, ba na komai, amma kuma wajen tarbiya ba ka da tarbiya, ba ka da daɗin zama, kawai dai ana haƙuri da kai ne. In hulɗa ka haɗa ka da shi sai dai kawai kai haƙuri. Tsakan an ga kuna hulɗa da wani ko wallahi sai fa kai taka taka tsantsan da wani. Wani to ai gani kun da shi muke sallah a hau. Kada kai haka.
Wannan shi ma tsakanin da mutanen Allah ne ce ayi, ashe na Allah ne. Kuma ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai alamar da ake gane munafunci, aiki munafunci na ƙasa, ma'ana na aikace, uku ne. In mutum zai magana in ƙarya, in yayi alƙawari ya saba, in yayi an bashi amana ici. A kotar wayar idan an samu matsala sun ɓata da wani, ibututtuke ibujire, ai ta bashi haƙuri ki haƙuri da aiki da ilimi da abin da Allah ya sauƙi ya aiko annabinsa da shi. Sai Allah ya ce wallazina yasluna ko ma amara Allah bi ayyuh, masu sada abin da wannan abin ko annabinsa, to ana nufin masu yin haka. Ko menene ciki kai imani da Allah wa rasul wa bi rasuli, kai imani da manzansa. Haƙƙin Allah ba an ba da haƙƙin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na gaba sai ba da haƙƙin iyaye, suna ƙulla alaƙa haƙƙi na iyaye ta kaka bibirnihim bil qawli. Za ka ajiye wata 50,000 kuma an kawo buhun shinkafa, wai da kujera kai shi na kan kujera ƙasa kai ka zauna, ba ka da kirki. 50,000 ɗin kamar bai kwashi har 50,000 ka ɗin ma kan kafin 50,000 ɗin kan ka samu 50,000, dubu miliyan 50 nawa ne maka. Ko tafiya ba a yi gaba ga iyaye. Malai fa na sha ga mace suka in kan ka huce gaba ga iyayenka kana tafiya, to sai dai a hanyar akwai ana tsaro, akwai kwalabe da kusoshi da ramuka kake gudun da a ce sun sami iyayenka to ƙara same ka, sai ka huce musu gaba don ka zama musu ka ba security daga wannan abin da kake gudu ka same kai. In zai same su, in zai same ka, ya same ka akan ya sami iyayenka. To kana haka kuma sannan kullum kai ne ba su, kullum tunanin kai na kansu, kullum tunanin kan su ji labarin baka kana tafiya, sai dai su ji labarin kawo musu waya, wallahi yau sauri muke ne ban zo na gaishe ki ba, Allah ki haƙuri, kar kai haka, baka sani ba ko ba za ka dawo ba wallahi. Ko menene, ko waye suke saurin, ko menene, sai ka je ka gaishe su, kai masu ka nemi izini, to zan tafi. Da ba je da kai sallama ka ce Allah da gobe na san zan tafi, ka tashi lafiya, ka je ka ce to umma baba za mu tafi. Kaga wani Allah ya kiyaye. Amma ka ce wai kana sauri mota suna jiran ka, 8 kuka yi, kuma ga bakwai ta kusa, kan ka je Kano wallahi ka sha mamaki. To in kana haka, to kana kulla alaka da sannan wai su nuna aqariba, suna haɗa abin da Allah ya ce su haɗa su kulla da dangi ta kaka bil arhami, ta hanyar sada zumunci, al isal ilaihi, ta hanyar kyautata musu suma qaulan wa fi'ila. Dangi su ma kana kyautata musu zumuncin su aikace da maganance. Aikace, karka ce kai kawai kullum ai ina masa waya, duk kwana biyu zan waya mu gaisa. Amma ko kana da yanayi, kana da hali, kana da dama, ba dan aike, ba tashi ka je wata lokaci guda ka je ka gaishe shi. Ta akai aiki ce kai waya, kuma wata ran ka tashi ka je, wata ran kuma ka ɗauka ka aika. Ƙaulan wa fi'ila, aikace da maganice. Waya ba tana nufin shi kenan ba za a aiki ba, kullum sai dai ka masa ka gaishe shi ko ka gaishe ta. Lokaci lokaci gwargwadon hali, a ce ka je lokaci lokaci gwargwadon hali ka aika. To shi ne fa kake kulla abin da Allah ya umarni a kulla. Sannan wa yasiluna ma bainahum min al-azwaj. To wannan duk yana taimakon, alhamdulillah, bayanin da muke yi cewar komai ka ji kowane ɓangare su ya shigo, haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzan Allah daban, haƙƙin iyaye daban, haƙƙin iyali daban, haƙƙin abokan mutane su ma daban. Duk kuma Allah ne ce a bayar.
To kaga bayan an gaba da haƙƙin ƴan iya Allah da na annabi, sai haƙƙin iyaye, sai haƙƙin ƴan uwa. Ice wai su nuna ma bainahum min al-azwaji, suna gyara abu da yake alaƙa da su na iyalai. Iyalai kana kyautata musu iya iyawarka. Ko irin aikin nan inda hali za ka ɗauke musu lokacin azumin nan, ka rage musu. Inda hali ɗauko musu mai musu aiki. Inda iko fa, kada kyautata musu. Komai za a yi, kada ka zama inuwar giginya. Kullum ka zo, kullum sai ka bayar na marayu, amma su can ko da biro sai dai su sha ruwa. To kai haka ka zama inuwar giginya. Ai ba an tambaya na sallallahu alaihi wasallam, dinarin da aka bayar da shi dan jihadi, dinarin da aka yi dan kaza, dinarin da wanda ya fi ce duk wannan dinarin da ka bayar, abin da ka kashe dan ci da iyali, duk ya fi su, duk ya fi su. Ai ko na marayun da muke magana, sai abin da ka tabbatar ka bar, ka fara ba sauke haƙƙinka na iyalanka muke cewa ka kawo musu. In abin da Allah ya baka iya kasa kenan da iyalanka ba, daga nan fucka ba raguwa, haƙura da marayun, Allah ya kawo ne ba su, kai je ka ba iyalanka. To suna ƙulla alaƙa kiran, sannan ba sa barazana su su ba. Akwai su ma suna da za su ce komai su wa iyali, sai ce a yi gidana ko a shana ba a saya, amma ko ba shi da ma'amala. Da ya shigo gidan fargaba ake. To wallahi nan ma da matsala, mummunan matsala ma. Ƙara ma yanzu ma ka ce ba za ka ba ta haƙƙi na ciyarwa ba, ta ɗanyi dabarunta ta ci, inda tana samun kyakkyawan mu'amala a gurinka. Amma dan kana ba ta abinci, kada mata komai, kuma iyalai ba sa sukuni da kai, ba nishaɗi da kai, ba komai da kai, ai da mummunan matsala. Ba ranar muka kawo misali ba, akuya sai ta mutu in ga kura, lafiyar ta kuma ƙalau, saboda tsoron kura. Kuma nan muka kore na mu ba da misali, aljanna duk daɗinta da a ce da ranar fita, saboda rashin wannan kwanciyar hankali mutum ya kanjale. Saboda haka iyalan su zama kullum su ma da magana da mu'amala, kullum suna nishaɗi, suna alfahari da kai, suna godiyar Allah da kai, kullum suna fatan Allah sun ko iyaye suna madalla da wannan uba, matan gida suna madalla da wannan miji, yaran gida suna madalla da wannan gida. Gwargwadon hali a aikace da kuma maganganun Kano mu'amala ka da su. Amma ka zama iya gida ko a wajen kai mutumin kirki ne, amma a gida kai mugu ne, wallahi ka shiga uku, wallahi ka shiga uku, za ka yi mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubi biyu, zunubi biyu Allah baya bari sai an je lahira yake ɗaukan mataki a kansa, tun anan duniya yake farawa, da zalunci da na yanke zumunta. In dai kana zalunci, kuma babu zalunci, mummunan zalunci da ya wuce zalunta iyali, babu. Ƙarawa mutum ina ko alamun kwatanta wannan idena, babu mummunan zalunci da ya wuce. Domin kaga yanzu fa shekarar ta waje farkon budurwa ka aure ta, ta shekara wajen 15 ko ma yadda tura suke cewa 18 a gidan iyayenta, ba ta san kowa ba sai iyayenta. Rana aka ka ɗauko ta ka kata gidan da ba ta san kowa ba, ba wanda ta sani sai kai. Aka ce kuma a sa ta ɗaki, ko fita sai da izininka. Dan Allah wanda fa kamar wani kurkuku ne. Aka ce ko fitowa sai da izininka. To ka zo mutum ka sashi a kurkuku kuma ka riƙa azabtarsa. Ai shi sa Allah ya ce shi ma ko duk wanda yin haka wallahi ba zai bashi ba sai an je lahira. Tun nan duniya zai fara gane kuransa, ko ba wai na kuran da zai fara ganewa zai rage masa da lahira ba ne. Ina nan da lahira ina jiransa, sai dai Allah ya taimake shi ya tuba.
To gashi nan mamala ya ce daga cikin abin da Allah masu tataccen hankali, masu bin abin da Allah da Annabi ya ce suka ce, gashi an ce daga ciki suna kulla abin da Allah ya ce su kulla, ciki har da inganta iyalansu. Wal ashabi, haka abokai su ma, wal malik, in ka mallaki bayi ko yaran gida, bi adai haƙƙin, kana ba su haƙƙinsu kamila, cikakke, jaza'an min ko mawfura min al-huquqi diniya wa dunawiya. Kun gani, kana ba su haƙƙi na addini, kana ba su haƙƙi na rayuwa. Iyalan kana ba su haƙƙinsu na rayuwa, komai suke buƙata kana ba su, kana ba su haƙƙinsu na addini. Ka tabbata suna ilimi, kar ka yadda suna zama da jahilci. Da kuma da yawa sai ka ji, ai malam na sa ta a makaranta, ni ban ga abin da yake canza. Kai so nawa kana ma Allah ya sa kana da wata makaranta da kai rijista da ita, shekara nawa kana zuwa, kila baka ka fara canza ko ma har yanzu baka canza ba. Kuma duk tsiya ba yadda za a yi kunnen da kullum yake jin qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa shi da kunnen da kullum yake toshe ba jin qala Allahu qala Rasulullah, ba za ka taɓa haɗa su ba wallahi. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ka haɗa wannan suke neman ilimi da wannan kawai ba sa ilimi, Allah ya ce sam, kamar bambancin kamar sama da ƙasa ko gabar da yamma. Sai na ice to sababin da ike sa dukka zama haka, to gashi Allah shi ba ya faɗa a wannan ayar. Ku ga rahamar Allah ko? Yanzu kun je dai zama haka, kulla cika alƙawari, ba warware alƙawari, kulla abin da Allah ya ce a kulla, gashi mun ji ɓangarorin duka. Sai Allah ya nuna cewa sababin da za ka bi ka samu wannan shine Allah ya ce wa yakhafuna ya kashauna wa yakhshawna rabbahum, su ji tsoron Ubangiji. Shi da ka riƙa jin tsoron Allah. Alkhashiya shine ka riƙa danganin girman Allah da isarsa, kar ka saba masa. Kar ka saba masa tsakaninka da shi, tsakaninka da shi, zahirinka da baɗininka. Kar ka saba wa manzansa, kar ka saba wa iyayenka da ice ga yadda za ka yi da su, kar ka saba wa wannan iyalan, kar ka saba wa waɗanda suke ƙarƙashinka, kar ka saba ko abokan hulɗarka, iya yadda Allah ya ce. Ka ji tsoron Allah akan haka. Ba su za ka kalla ba, Allah da za ka koma gabansa gobe kiyama in maka hisabi, shi za ka kalla. Iyaye duk ƙarfinsu da tasirinsu, aka je lahira ba abin da za su iya maka. Tsakaninka da su sai kallo ko ma guje. Kifta sai an ce me yasa ka kifta, ko taku ɗaya sai an ce me yasa ka je gu kaza, ko furici harafi ɗaya ka furta sai an ce me yasa ka faɗi harafi kaza, ko shafa kai sai an ce me yasa ka shafa kaza. Komai sai an maka bin kwakwafi a kansa. To masu jin tsoron haka su suke kiyayar Allah, su kiyaye dokokin Allah, sai su riƙa waɗancan abubuwa da aka faɗa a baya, su riƙa ƙulla abin da Allah ya ce a ƙulla, tun daga kan tsakaninsu da Allah, da tsakaninsu da annabi, da tsakaninsu da iyaye, da tsakaninsu da iyali, da tsakaninsu da abokan hulɗa. Da haka ki zama cikakken mumini. Sai Allah ya ce bai gaba ga ragowar ta siffar, har yanzu da ragowa fa, duk kuma sauƙi ne fa da ita. Ai ba wahala irin kafirci. Duk aikin kafirci ko aikin sabo a nan wahala take, amma in dai aikin bin Allah ne, ko da irin sauƙi ne da shi, ga daɗi, ga kawo fahimta. Yanzu don Allah, alal ga misali, ka gyara alaƙa ka da Allah, ka kallo. Wani malami ya ce duk wanda yake so ya ga abin da yake so, ya yi wa Allah abin da yake so. Duk wanda yake fatan ga abin da baya so, ko yake gudun kai ga abin da baya so, to kai wa Allah ko abin da baya so. In dai kana son ga abin da kake so rayuwarka ta duniya daga nan har lahira, ya ce wallahi yi wa Allah abin da shi ma yake so. In ba ka so ka ga abin da ba ka so duniyar ka da lahira ka, to kada ka kuskura ka kai ba ka yi Allah abin da baya so. Kada ka kuskura. So sai ce wallazina sabaru tiga'a ko Wajen rabbihim, su ne wanda suke haƙuri. Ko ga haƙuri, suke haƙuri don neman fuskar ubangijinsu, yadda ubangijinsu. Ko wa aqamu salata suke, sannan suka tsaye da sallah. Kuma sai da aka fara gabatar da haƙuri, sannan aka yi magana tabbatar da tsaye da sallah. Saboda in baka yi haƙuri ba, sallah ba ba za ta yi ba. Shi haƙuri fa shi da ginshiƙin komai. Ai duk ba mai haƙuri ba abin da zai kawo mana, ba abin da zai kawo mana. Yanzu wani Allah kaɗai da yawan ku, Allah kaɗai wasu abin da suka bar har yau fa kasuwa ko ba kasuwa ba, wallahi wasu da yawa Allah kaɗai ya san harkar da suka bari yanzu suka tona. In ba da haƙuri ba, me zai sa su yi haka? Ba na cewa da bai zo ba kuma shi bai haƙuri ba, ban ce haka ba. Sai yi maka wani abu duk duniyar nan sai Allah subhanahu wata'ala. To shi kenan, ka haƙuri ka ba Allah, ka haƙuri ka zo makaranta, ka haƙuri ka je gun tafsiri, ka haƙuri ka je gun sallah, ka haƙuri in ayi sallar ashar a isha ka tashi a ashar da kai, ka tashi a tahajjud, duka haƙuri lokaci ne. Bara yanzu suna nan da su aka yi na bara, bara ba dama, ba dama. Allahu akbar ɗin da ake da kabar haraman nan, wallahi ba su dama su iya yin ta, ba su da dama. Ko wallahi da za a ba su dama sai su ce sai su yi. Wani wai na sha gaya mana, malamai sun ce wanne ta wa kyau ne ya je kabari yake ganin yanzu ya tsira, alhamdulillah. Ko yanzu shi ke ce na ba taimake shi, ce Allahu akbar ko sau ɗaya. Wanda fa ta yi wa kyau ya tsira, dan Allah ‘yan uwa, me ya labarin wanda bai tsira ba na damarsa? Eh, me labarin nadamar wanda bai tsira ba? Sannan a kamu salata, tsaye da sallah shine mutum ya yi ta da sanin sharuɗanta da rukun.